Da haka yau za mu tashi farkon Suratun Naba'i. Suratun Naba'i ita ce sura ta 78 idan mai lissafi ya ɗauko na surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Malai ce Suratun Naba'i makkiya. Suratun Naba'i an saukar da ita Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka kafin ya hijira ya koma Madina. Wa hiya 41 aya, ayoyinta guda 41 ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da surar take karantarwa, bayanu ithbati anna ar-risalata wal qur'ana haqqun, bayani da ke nuna cewa lallai manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alqur'ani gaskiya ne. Wa anna Allah ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah madaukakin sarki shine ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam liyuballighahu lin-nasi, dan ya isar da saƙon Alƙur'ani ga mutane. Wal istidlal bil mahsusi alal ma'quli. To sannan surorin ayoyinta suna koyar da yadda dalilai suke tambata ta hanyar abubuwan da ido ke gani da kuma abubuwan da ido baya gani sai dai a hankalce su. Fatanmu shine Allah ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Bayan bismillah, Ubangiji madaukakin sarki ya ce amma ya tasa'alu, wai akan menene suke yawan tambaya? Mala ya ce ai an ayyi shay'in, shin game da me kuma akan me suke yawan tambaya? Allah yana nufin kafirai, domin kafirai suna yawan tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da tashin alkiyama. An gane ko? Yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama 'ilmuha inda rabbi wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama 'ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Da haka suna yawan tambaya game da tashin alkiyama. Zai iya yiwa dan su karyata, zai iya yiwa dan sun ɗokanta, dan ganin abubuwan da ake gaya musu cewa za su faru a tashin alkiyama su ganin su kamar ba zai yiwu ba. To in haka ne, yaushe ne alkiyamar? Yaushe ne za a yi tashin alkiyamar? Yaushe ne za a ga wutar? Yaushe ne za a ga aljannar? To da haka sun matsa akan wannan tambayoyi. To shine Allah ya ce amma ya tasa'alu, wai akan me suke yawan tambaya ne? To a nan ba wai dan Ubangiji bai san akan me suke tambaya ba, dan ayoyin da muka karanto ma duk sun nuna cewa Allah ya san akan me suke tambaya, domin shi ya faɗa ma a wasu wajajen suna tambaya ne akan tashin alkiyama, suna tambaya yaushe za ta tsaya, suna tambaya yaya za a yi in sun mutu sun rididdige a cikin ƙasashen, da gaske ne za a dawo da su? Kaga duk wannan tambaya ce. To amma wannan salo ne na Larabci, ka yi tambaya dan amsa tambaya. Hikimar hakan shine jan hankali. Wai me ya dame ka ne? Ya san fa me ya dame ka, amma dan ka tara hankalinka, in ya so sai a gaya maka mafita, sai a gaya maka magani. Mala ya ce wa quri'a bi ziyadatiha as-sakti, an karanta a wata kira'ar da ƙara ha'u sakti, amma ya tasa'alun. An gane ko? Domin asali amma ya tasa'aluna ne, akwai me alif, domin ma ɗin nan za ta zamo ma ce istifhamiyya, amma ai an ayyu shay ya tasa'alun. To da ka tunda a yadda ruwaya ta zo ta Qur'ani daga Jibrilu zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wannan alif ɗin. To a madadinta a wata ruwayar Duk da bata cikin ƙira'o'i saba'iyye mutawatirai wanda za a karanta Qur'ani da su, sai dai a wajen tafsiri a ambace su, to akwai ha'u sakti, amma ya tasa'alu, bi ma'ana amma za ya tasa'alu. To sannan kalmar ya tasa'alun ala wazani ya tafa'alun, suna yawan tambaya, yau su yi, gobe su yi, jibi ma su yi, ta jiya bata hana su ta yau ba, ta yau ba za ta hana su ta gobe ba, haka al'amarin zai ci gaba da gudana. Shi yasa aka kawo shi da fi'ili mudari'i alladhi yadullu ala al-hali wal istiqbal, wanda yake nuna abin zai ci gaba da tafiya. Shine malai ya ce sannan an kawo shi yatasaalun ala wazani yatafa'alun, wanda yake nuna wa'yancan su tambayi wa'yannan, wa'yannan su tambayi wa'yancan, wanda fi'ili in ya zo ala wazani mufa'ala a larabci yana nuna sudurihi min janibai, ta bangarori guda biyu ya zo, kamar mudarasa, mujalasa, mulakama, mula'aba, dukkan su ala wazani mufa'ala, kayi na yi maka, an gane ko? To shine mala ya ce yas'alu ba'du quraishin ba'dan, quraishawa ijunan su ma suna tambayar juna in aka zauna a majalisa, kaji wai Muhammadu ya ce za a yi tashin kiyama, to wai yaushe ne tashin alkiyamar ta sani? Wani lokaci su tambayi juna dan ai izgili. Anin naba'il azim, suna yin tambayo ne ijunansu dangane da labari babba. Labarin tashin alkiyama kan babban labari ne, domin labari ne da ya shafi kowa, labari ne da kowa jiransa yake a duniya, da wanda suka mutu, da wanda ba a haifa ba, da wanda suke da rai ba su mutu ba, kowa wannan labarin ya shafe shi. Ya shafi sarki, ya shafi bafade, ya shafi mai kuɗi, ya shafi talaka, ya shafi mai mulki, ya shafi wanda ake mulka, ya shafi malami, ya shafi ɗalibin ilimi, kai har jahili ba, ɗan birni da ɗan ƙauye. To da ka kawo wannan ai ba ƙaramin labari ba ne, babban labari ne. Mala ya ce bayanun lidhalika shay'i, wannan naba'un azim din bayani ne na wancan abu da aka ce akan me suke tambaya. To in haka ne kaga al-istifhamu litafkhim, an kawo tambayan ne dan kambabawa, ba wai dan neman amsa ba. Istifhami ne littafkhimi, dan kambabawa. Kamar yadda mun sha faɗa, wannan ɗabi'a ce ta labari, a tambaye ka dan a nuna maka abin yana da girma, ba wai dan ana tsammanin baka san shi ba, sai dan a daɗa sanya maka jin girmansa da kwarjinansa. Kalmar annaba'u, waɗansu malamai suka ce shine labarin da abin da bai faru ba sai nan gaba zai faru. An gane ko? Shine naba'u. Da haka suka ce akwai bambanci bainal khabari wan naba'i. In aka ce al khabaru, labaran da suka shuɗe, amma annaba'u wanda jam'insa shine amba'u, shine labaran da za su zo nan gaba a wajen waɗansu malamai. To amma inganci shine kalmar naba'u ana iya faɗarta ana nufin labarin abin da yake tsaka da wakana. Shine Allah ce qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun. Kace da su wannan qur'ani da nake gaya muku naba'un azim, babban labari ne, antum anhu mu'ridun, wanda kuke bijire masa. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun, ban san ba abin da ke faruwa a sama na abin da yake gudana na husuman mala'iku, tattaunawarsu, amma yanzu Allah yake gaya mun kaza kaza kaza, ga abin kuma ina gaya muku. Kaga naba'u nan ana nufin abin da yake faruwa yanzu yanzu. To sannan kuma ana iya cewa naba'u ana nufin labarin abin da ya shuɗe ma a baya. Shine Hudhud ya ce ahattu bima lam tuhid bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Sai ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum 'anis sabili wa hum la yahtadun. Kaga wannan duk labari ne na abin da ya riga ya faru, amma ya ce waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka da labari na yankan shakku daga birnin Saba'u. Inni wajadtu imra'atan, na tadda wata mata, tamlikuhum, ita ce sarauniyarsu, wa utiyat min kulli shay'in, duk abin da mai mulki yake buƙata tana da shi, tana da sojoji, tana da ƙarfin tattalin arziki, tana da fadawa, tana da duk abin da mai mulki yake buƙata tana da shi. Walaha arshun azim, kuma tana da gawurtaccen mulki, shine gadan mulki, gadan sarauta, shine gadan zinare da ake cewa na Bilqis. Sai ce wajadtuha wa qaumaha, na same ta ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillahi, su ne wa rana sujada ba Allah ba. To kaga duk wannan labarin madi ne, ya wuce.
To amma a nan amma yatasaaluna anin naba'il azim ana nufin abin da zai zo nan gaba, domin maganar tashin alkiyama ai ba a riga an yi ta ba, sai nan gaba za a yi ta ko? To da ka kalmar naba'u tana kunsar labarin yanzu da labarin jiya da labarin da zai zo a nan gaba. To amma sai dai malamai suka ce idan kalmar naba'u da khabaru suka haɗu a waje ɗaya, to a nan ne naba'u take ɗaukan labarin baya, khabaru ta ɗauki labarin gaba. An gane ko? Kamar yadda ya zo asar na Sayyidina Ali, fihi naba'u man qablakum wa khabaru ma ba'dakum. Qur'ani a cikinsa akwai labarin wanda suka shuɗe kafin ku da kuma labarin ma abin da za a zo a yi a nan gaba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su suke saɓani game da shi. Mala ya ce wa huwa ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-qur'ani, labarin ya ƙunshi duk abin da annabi ya zo da shi na al-qur'ani, al-mushtamalu ala al-islami, wanda ya ƙunshi bayanin musulunci, wa mahtawa alaihi, da abin da musuluncin ya tattaro baki ɗaya. Da haka dukkaninsu suke tambaya akai har tun daga farkonsa har ƙarshen sa, jiyansa da yau ɗinsa da kuma yadda gobansa za ta kasance. Kalmar allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su suke yin saɓani game da shi, su suwa? Waɗansu malamai suka ce muminai da kafirai. To menene sabanin muminai da kafirai game da tashin alkiyama, game da alqur'ani? Shine su muminai suna cewa gaske ne, su kuma kafirai suna cewa ƙarya ne. To kaga an samu saɓani. Alkiyama muminai suna za ta zo, kafirai suna ba za ta zo ba. Kuma kafiran iri daban-daban, akwai waɗanda suke cewa alkiyama ba za ta zo ba, akwai waɗanda suke cewa in ta zo sai abin da muke so za a yi a cikinta. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. To kaga wannan kamar abin da suke so shi zai faru kenan a ciki. Kaga su sun yadda da za a yi ta, amma in an yi ta in sun shiga wuta to kwanaki za su kididdigaggu su fita, ba kuma wanda zai shiga aljanna sai wanda yake kan tafarki irin nasu. Kenan sun yadda za a yi alkiyama, sun yadda kenan akwai aljanna, amma sharaɗin shine ba za a shiga ba sai an bi su, ba za a shiga ba sai an yi aƙida irin tasu. Wannan Yahudawa kenan. To haka ma nasara. To amma akwai waɗanda su kuma kwata-kwata suka ce ba za a yi ba. Wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a. Kafirai sun ce kwata-kwata ba za a yi alkiyama ba. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. To da wannan da ire-iren su shine sabanin. Mumini ya yadda, kafiri bai yadda ba. Mumini ya ce eh, kafiri ya ce a'a. To shine mala ya ce suna yin saɓani tsakanin muminai da kafirai. Almu'minuna yuthbitunahu, muminai suna tabbatar da alkiyama da gaskiyar manzon Allah da gaskiyar alqur'ani. Wal kafiruna, su kuma kafirai, yunkirunahu, suna musan haka. To shine mai raba gaddama Ubangiji mai girma da buwaya sai ce kalla ahir, ma'ana Allah zai raba gaddama kuma yana tsawatar da kowa ya ja baki ya shiru, domin maganar Allah ita ce raba gaddama. Fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In ana saɓani komawa ake zuwa ga Allah. Abinda Allah ya faɗa magana ta ƙare, abin da manzo Allah ya faɗa magana ta ƙare, abin da malaman musulunci suka faɗa magana ta ƙare. Shi yasa Allah ya ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Duk wani abu da aka yi saɓani, in so ake magana ta ƙare, a koma ga Allah, mai Qur'ani ya faɗa, a koma ga manzon Allah, mai annabi ya faɗa, a koma ga sahabbai, me suka faɗa. Sai Allah ya ce walau radduhu ila rasuli, da ko mutane za su yi kyan kai in suna saɓani su koma zuwa ga annabi, shine zuwa ga sunnarsa, wa ila ulil amri minhum, su koma zuwa ga malaman su, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da sun kamo musu bakin zara. Matsalar addini ba abun wasa bace, kuma akwai wanda suke da dama su sa baki a cikinta, ba karabutu bace kowa a titi ya ari baki ya sa, a'a, dan zami ya fi ƙarfin bakin kaza. Magana ce ta Allah, magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ce ta sahabbai wanda su annabi ya karantar, su suka fi kowa sanin addinin nan in ka cire manzon Allah. To da haka maganar su ita ce. To shine Allah ya ce kalla ahir Ibn Kasir ya ce kalmar kalla rad'un raddun ala inkaril mushrikin li wuqu'il qiyama, raddi ne da jan kunne dangane da musun da kafirai suke game da sha'anin tashin alkiyama. Ubangiji ya ce sayalamuna, da sannu za su sani, ai ma yahullu bihim ala inkarihim, abin da zai sauka gare su na azaba sakamakon musun su da suke na tashin alkiyama. Thumma kalla sayalamuna, sannan kuma tabbas su sani, da sannu za su sani. Shine malai ce ta'kidun, kalmar kalla ta biyu ƙarfafa ce ga kalla ta farko. Waji a fihi bi thumma, kuma an zo da adafi na thumma a kalma ta biyu, thumma kalla sayalamuna, lil idhani bi anna al wa'id ath-thani ashaddu min al awwali. Hikimar da ta sa aka yi haka dan a nuna maka azabar a karo na biyu sai ta fi a karo na farko tsanani. Idan Allah ya ce ga abu ka ja, to idan ya tashi azabtar da kai zai maka azaba sama da ta kin yadda da kai a farko. A farko an gaya maka sai baka yadda ba, sai Allah ya gaya maka ta hanyar ayar Qur'ani ta raba gaddama, kuma sai ka taurare baka yadda ba, to ka kiyaye me zai same ka. Domin wanda ya sani ya take sani ya sha bamban da wanda bai sani ba. In Allah zai azabtar da wanda ya sani ya take sani, azabarsa ta fi ta wanda shi bai sani ba. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake thumma kalla sayalamuna. Malai ce thumma aw ma ta'ala ila al-qudrati ala al-ba'thi. To sannan ayoyin da za su zo kuma a baya a gaba, Allah zai gaya mana dalilai da hujjojin da suke tabbatar da yiwuwar tashin alkiyama.